Ajaju, ya garin?
Shi ne ka bani a ciki tun ɗazu nake jiran ka, ka bani ashe kana nan.
Kin ganni nan na ta nan na kallon fim ne. Amma dai na gama ma dai sai da magana nake ɗan yi online. Yanzu zan fito.
Sun fi ni muhimmanci ai.
A'a, kai ki damu da wannan abin da nake ai just little abu ne kawai.
Ba gashi kana ta danna waya ba.
Me yasa za ki ce haka? Ke kin san ai ba haka ba ne ba. Wayar banza. Zan yi da wata waya.
In zo in gani?
Me?
Mu gani mana abin da kake.
A cikin wayar? A'a, haba da Allah kar ki damu. Ni dama akwai maganar da nake so mu ki.
Kai matsala ta da kai. Ba maganar buga wuka a wannan gurin fa. Kawai ka je ka samu mutum bayan wannan kasuwar mu ce kuma sai ka je ka ringa buga mutane wuka.
Kai ba ka san yankin nan in ba a buga din ba, kai in baka buga ba za su buga ma.
To kai baka san kasuwar mu ba ce? Eh?
Ai haƙuri mai gida.
Au. Daina yin irin wannan.
Haƙurin nan naka fa zai iya kawo mana matsala.
A kada.
Ai ƙananan shegu na riga ku garin su ka ci dubu sai ceto.
Allah ya kama bawo. Allah ya kama
Haramun baki daɗin kallo.
Waye yanzu?
Sannunku.
Ya baila.
Kanka da shigowa.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Kun san ina ji da ku ko?
A ba wai wallahi kai.
Sha zaman ka dai mai dila.
A kansa za mu iya nemo dara wallahi.
Sha zaman ka mai dila.
Guje gu.
Eh.
Me kada?
Me gari uban maragata ko mai uban ma kana rana.
Kuna ji na?
Faɗa a cika.
Ina da aiki mai kyau da zan ba ku. Kun ji ko?
Kowa ita shi tashi mu ma ita mu ita mu. Allah wallahi.
Lokaci abokin tafiya, ka riga kai gaba da
Kare ka mai gari, muna bayan ka.
Faɗi saƙon mai gari.
Sha sigarinka.
Labari ne ya zo haffa da ya same ni. Gobe Laraba, kasuwar Madi tana ci. Abin da nake so da kai mai kada, ka ebi yaranka, ku je kasuwan nan, fatake suna nan sun zo da kuɗi.
An gama mai gari.
Sai ka karkasa mini su, wasu su tafi yankan aljihu, wasu su koma ƙwace, su kuma fataken su ne target ɗinka.
An gama mai gari.
Ka sa ido a kansu, ku tsaya a bakin rumfarsu.
Ba ma jin bari ko an ce mu bari, da abin da ka ce sai mun yi a faɗin garin nan. Dole ne tafiya za mu sa sara yadda kake so. Ni ba baƙon shiga maƙera ba wallahi, kai ka sani mai gari, ni kan dala a ganna ƙyale.
Ka huta mai gari, faɗa taka cikawa tamu, wallahi ko yanzu yanzun nan wallahi.
An gama mai gari.
Fataken nan na zuwa sai ku sa sara kamar yadda aka saba.
Matakai ranka ya daɗe to da ni za a je mai lakunce shiga tsofaffi zan yi.
Kana ji na?
Ranka ya daɗe.
Idan kuka sa sara, tsoron adda suke da wuƙaƙe za su yadda kuɗi sai ku ebo. Ku same ni da magariba a fada, kun ji ko?
An gama mai gari.
Kai kuma ka sha kuruminka, akwai aiki na musamman da zan baka. Ku je ku yi wannan.
Sauka lafiya mai gari.
Sai na gan ku.
Ka lafiya mai gari.
Sauka lafiya mai gari.
Lissafi ya faɗa.
Malam Auwalu.
Ah, Salim. Ya ake ciki ne?
Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Ya al'amurori?
Ina zuwa kake sauri haka?
Wallahi wai nan baya na ɗan je ne na dawo.
Okay, to ina motar kuma?
Kuma kai daga nan zuwa nan in hau wata mota.
Okay, yayi kamar gaskiya ne, kaga kamar motsa jiki ne ma kake kenan.
Muta ya zama yadda ya zama kuma. Ya labari?
To, Salim, labari alhamdulillah.
Ya madan.
Salim, ina cikin damuwa ne.
Kai.
Ka san bana iya ɓoye maka komai a cikin rayuwata. Amma mai kyau ko mara kyau.
Me ya faru kuma?
Salim. Bari ka gani. Me ka gani a nan?
A tsaya mana. Garin ya wannan?
Ni ma irin mamakin da nake nan.
Akai da Allah nan gaskiya ne kuma?
Gaskiya ne, kafin in tabbatar da abu sai na bincike a kai sosai. Mutane suna yawan gaya min irin wannan abubuwan. Ana cewa tana tare da wasu, tana tare da wasu. Abin da na ɗauka kawai ƙarya ne.
To,
Da bincike kai gashi da idona na kama ta da wasu hotuna da wasu mazan daban. Salim, me na kasa yi wannan baiwar Allah? Kai ka fi kowa sani yadda nake son ta.
ai ni abun ne yake ban mamaki.
Na gaya ma dai.
Ka fi kowa sani da nake fama a kanta. Ina son ta, me ba na yi mata. Amma a ce yau tana tare da wasu, ta yi tare da wannan, ta yi tare da wannan bayan idona. Salim. Shi sa ni a rayuwata Salim ba wata ƴa mace yanzu da zan ƙara yarda da ita.
Ka
Babu ita.
Alhaji, kuma ai soyayyan nan an yi ta, ni kaga tawa lafiya lau muke zaune fa da ita.
Ba za ka tabbatar da haka ba.
Kai.
Mata suna da wahalar al'amari, suna da wuyar sha'ani. Salim, ka bi a hankali ka nutsu, za ka san wa ka aura. Saboda ba a shi da mata.
Wai ita na gani a hoton nan.
Ina tabbatar maka haka. Saboda kafin na gaya ma in tabbatar da shi a kai, sai da na yi bincike na tabbatar da ita ce, kuma na kama ta red handed.
Kai.
Na kama ta ta aikata laifin. Ya zan yi da ita? Yanzu ƙarshe ma dai na sallame mata.
Subhanallah.
Na sauke mata, mun rabu da ita.
Ka
To wannan ya zama hujja na aje, ko mahaifinta muka je zan nuna masa. Masu bayani. Na san ko mutane ba su zarge ni ba.
Ka amma dai wannan lamari bai daɗi ba.
To shi yasa kuna ta cika baki kun yi aure kaza kaza kaza.
A mu fa
Ba to ina gaya maka dai ba wai ina rage ma ƙarfin gwiwa ba ne ba, amma ka tsaya ka nutsu ka san wa ka aura.
ka
Mata yanzu kawai sai a hankali.
Awal, matata ni ba za ta min irin wannan ba gaskiya, ba na tunani.
Ba za ka tabbatar da haka ba.
Mm haba Awal.
Dududu Salim, dududu shi ka aure.
Kai.
Kai ka san irin soyayya da muka yi da tawa. Ka san irin yadda muka yi soyayya da ita Salim.
Kai ka san rayuwa da ta canja bayan aure da ne kuma kake tunanin zan iya fuskantar wata matsala nan gaba.
Mu ma haka muka yi. Mu ma duka ma haka muka yi. Jin daɗin muna jin kamar ba wasu masoya sama da mu, kuma kamar wani abu zai taɓa faruwa ba akai. Amma ga shi yau me ta faru ne ina cikin damuwa. Yanzu da gana na tsaye ban san me nake ba, ban san wa nake jira ba.
Ai ni kaina ka canja min lissafi ya koma wani abu.
Kawai to kawai na fito ƙofar gida ne kawai na tsaya. Salim, saboda kai na riga kulle baki ɗaya.
To
Wallahi Salim ina cikin damuwa sosai. Kawai
yana da kyau mutum dama zai yi aure, sanin wa zai aura yana da kyau.
wannan gaskiya ne.
Kuma da abin da ka ga ya samu mutum, to na abin muƙaddari ne daga Allah, dole sai ya same shi.
Wannan gaskiya ne.
Ba yadda za a yi sai haƙuri.
Kawai a neman aure in kana neman mace ka tsaya ka kamta addu'a Allah ya haɗa ka ta gari. Dan ba a rubuta mace ta gari a gaban goshinta, kuma ba a rubuta mutuniyar banza a goshi, sai ka aure su ka zauna kake ganewa. Kuma aure dan wata ɗaya, wata biyu, wata uku duk halin mata bai fitowa ba. Ka zauna da mace ɗan tsawon shekara ɗaya, shekara biyu, za ka fahimci wace ce ita.
Kai, na duk tunani na ma ka canza.
Hakan ne ma na kasance. Idan da wani ya zo gaya maka ba zan yarda ba, amma wanda ni na kama Salim ta zan yi. Rayuwa ce. Amma yanzu kawai ina gaya maka sai dai haƙuri kan mun rabu da ita. Dan ai zargi ya riga shigo ciki.
To Awal, ba damuwa.
Kuma gashi za shi na gani. Shikenan ba wani abu.
Wannan magana taka gaba ɗaya ta sa na ji wani iri.
Sai za a yi sai haƙuri.
Ma dai muna addu'a Allah ya
Amma fa ba duka suka zama ɗaya matan ba fa. Kada ka sa wani abu ka ji baka da ƙarfin gwiwa ko a'a. Akwai na kirki a ciki, kai ta addu'a Allah ya haɗa ka da na kirkin. In taka ta kirki ce Allah ya zauna da ku lafiya. Na gode fa.
ba damuwa Salim, sai mun yi magana.
Na gode. Na gode.
Assalamu alaikum. An gare baka ne? Ya gajiya?
Na al'amura.
Ya ƙoƙari.
Masha Allah.
Da Allah layi nake so guda uku zuwa huɗu.
Ok. Ka zo da katin ɗan ƙasa?
Ai da na ga kamar kuna sai da
Ta ayyan ne da yake gaba ɗaya gwamnatin tarayya ta hana sai da layi, dole sai da national ID card. Dole dalilin kenan, dole sai mutum yana da katin ɗan ƙasa ko zai mallaki layi. Ba za a yi rajistar su ba. Na national ID card ɗin yake.
To riƙe layuka a gurin ka, bari in koma mota in ɗauko.
To ɗauko shi ma.
Ina ta na wuce. Assalamu alaikum.
Ok, ka kawo shi?
Gashi.
Masha Allah.
Ma kun canza tsari ba kuma tsarin yayi haka.
Wallahi to ai to ai sababu abubuwan da suke faruwa ne a ƙasar tamu, ka dole sai da katin ɗan ƙasa saboda akwai tsaro ne.
Gaskiya ne.
In ba da katin ɗan ƙasan ba yawanci duk wannan abubuwan da ake na rashin dacewa gaba ɗaya za a ci gaba da yi a kansu ne.
Gaskiya ne.
Amma ganin katin ɗan ƙasan lafiya lafiya, mu ma kanmu ma'aikata sai mun fi jin daɗi akan harkar.
To Allah ya fitar da mu dai.
Amma Allah ya taimaka.
Amin da.
Za ka ɗan yi thumbprint ba?
Ba da.
Bibiya, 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 bibiya. Bibiya wani ƙauye, garin zubar da hawaye, uwa da ɗa na hawaye, mulki ya sa su hawaye, kashi garin na da dukiya, su kuma kullum cikin siya, ana mulkin kama karya. Bibiya, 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 Mutuncinmu, waza ya zo ya ji tausanmu, kana ya bibiya haƙƙinmu. Muna cikin wani hali, waza ya zo ya ji tausanmu.